Sujjadar godiya ga Allah. Musulunci ya shar'anta wa mutum ya yi sujada don godiya ga Allah akan wani abun farin ciki. Abu Bakra, Allah yarda da shi, ya ce, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan wani abu na farin ciki ya zo masa ko aka yi masa bishara da shi, sai ya faɗi ya yi sujada godiya ga Allah. A cikin sujadar godiya, musulmi zai yi kabbara kafin ya yi sujadar, sannan ya ce, Subhana rabbiyal a'la, ya gode wa Allah akan ni'imar da yi masa. Sannan ya ɗago daga sujadarsa ba tare da kabbara ko sallama ba. Sujadar tilawa. Kamar yadda Musulunci ya shar'anta sujadar tilawa, idan mai karatu ya zo ayar da a cikinta akwai sujada, zai yi sujadar a cikin sallah ne ko a wajenta. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karanta mana surar da take akwai sujada a cikinta, sai ya yi sujada, mu ma sai mu yi sujada. Kafin mai karatu ko mai sauraro ya yi sujadar, zai yi kabbara, sannan ya yi sujadar ya ce, Subhana rabbiyal a'la, ya yi addu'a ya ce, Sajada wajhi lillazi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bi haulihi wa quwwatihi. Sannan ya ce, Allahumma aktub li biha indaka ajra wa da' anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min 'abdika Dawud. Sai yi kabbara ya ɗago daga sujadar in a sallah ne, in kuma ba a sallah ba ne sai ya yi kabbara babu sallama. Malamai sun tabbatar da cewa matafiyi idan yana kan abin hawansa sai ya karanta ayar sujada, sai ya sauka daga kan abin hawansa ya yi sujadar tilawar. Idan kuwa hakan bai samu ba, to sai ya yi nuni da kansa zuwa ga sujadar. Hakanan idan mai karatu ya maimaita ayar sujadar, to sujada ɗaya ta wadatar masa. Idan mai karatu bai yi sujada ba, to mai sauraro shi ma ba zai yi ba, saboda yana koyi ne da mai karatu. Kamar yadda wanda yake jin karatun ba tare da ya yi niyyar saurare ba, kamar mai wucewa ta kan hanya, to ba sai ya yi sujadar ba. Kamar yadda malamai suka tabbatar da cewa babu laifi a wajen yin sujadar tilawa a lokutan da aka hana sallah a cikinsu,